Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mijin matar nan da shirinmu da ya gabata ta yi zargin ya yi mata dukan roba har da sayar da kayan ɗakin ta, ta kuma yi kukan cewar kuɗin ya kai wa wata tsohuwar budurwarsa. Ya yi martani yana mai cewa babu abin da yake damun amarya face kishin da babu gaira babu dalili. Su kuwa iyayen amaryar nan 'yar wata 4 da ajiya suka zargi mijin 'yarsu da rataye ta hallahira a nan Kano, sun ce fatan su mahukunta su tabbata sun biyo marigayiyar 'yar tasu haƙƙinta da aka ce rikici ne dai ya samo asali akan ₦2,000 daga POS. Muna tafa da yadda hukumar Hizba ta sake cika hannu wasu masu safarar mata zuwa ƙasashen ƙetare, sai dai a wannan karan abin takaicin yarinya ce ma da bata kai munzali ba. Rahoton idan za a gyara yana tafe, wanda da shi ne muke fatan ƙarƙare shirin a daidai wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da wani gargaɗi. Al'ummar garin Kogo da ke yankin ƙaramar hukumar Kiru a nan Kano su ne dai suka yi kira ga mahukunta, musamman ma dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, kan abin da suka kira mutumin nan da a yanzu haka an miƙa shi ga hukumomi da aka yi zargin ya sace wata yarinya yana neman tsallakewa da ita daga garin, a tabbata an yi masa hukuncin da ya dace. Gamayyar mazauna garin na Kogo su ne dai suka bayyana haka yayin wani zantawa da filin ƙwaryar ƙira, suna mai cewa fatan su za a ɗauki matakin da ya dace, domin kuwa irin haka ne suke fakar ido a shiga gari a sace 'ya'yan mutane, ƙarshe dai sai dai ka an tsallake da su jihohi irin sa a nan bara a canja musu suna har ma da addini. Suka ce lamarin dai tana an miƙa shi ga rundunar 'yan sanda, kuma suna fata rundunar 'yan sandan za ta yi abin da ya dace bisa doka tare kuma da miƙa shi gaban kuleman ta sabu. Yanzu kuwa sai hukumar Hizba sojojin ma'aiki, yadda hukumar ta kama wata mata a lokacin da take yunkurin tsallakewa jihar Kano da wata yarinya da sunan za a tafi da ita har can ƙasar Saliyo domin dai jefa ta a cikin kangin da ba shi kenan ba. Sai dai hukumar ta Hizba ta bayyana cewar irin haɗin kan da al'umma ke basu shine ya taimaka musu wajen daƙile wannan barna. Aishan dai ta sake dawowa da ci gaban labarin.
Matashiyar budurwar mai suna Sadiya Lawan, 'yar asalin jihar Kano, mai shekaru 18, an yi yunƙurin tafiya da ita zuwa ƙasar Saliyo bayan sun yada zango a Lagos, daga nan kuma su huta a ƙasar Benin zuwa Ghana, sai kuma su wuce ƙasar Saliyo kai tsaye. Tuni dai hukumar Hizba ta kama wadda ake zargi da safarar wannan matashiya budurwa mai suna Sadiya Muhammad domin tsaurara bincike. Mataimakin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin, shine ya sanar da hakan, a inda ya ce yanzu haka an damƙa waɗanda ake zargin hukumar NAPTIP.
Aka kama ita Fatima Muhammad din mai safara din, sannan kuma aka kama ita ma yarinyar da za a yi safara da ita shekara 18, wanda muka yi bincike muka gano akwai wanda ke iyayen gidansu, akwai wani Khalifa da yake Lagos, akwai kuma wani Aliyu wanda mun baza koman mu gaba ɗaya don mu kama su, saboda mun gano su suke shiryawa su haɗa a ɗauki yarinya a kai musu, daga nan a kai ta su batar da ita ba a sani ba, daga nan kashe ta za su yi, sai da ita za su yi.
Hizba ta yi kuma kira ga iyaye da al'umma da su kasance masu lura da 'ya'yansu tare da kai rahoto cikin gaggawa idan sun gano wata manufa da ta saba wa shari'a.
Yanzu kuwa sai batun iyayen amaryan nan 'yar wata 4 da aure, wanda a shirinmu da ya gabata, mai sauraro, kaji yadda muka fara kawo maka labarin yadda suka yi zargin mijin 'yarsu ne da kansa ya hallaka musu 'ya a tarin zarge-zargen da suke. Mahaifiyar yarinyar dai ta yi zargin cewa rikici ne dai ya faru tsakanin 'yar tata da mijinta, wanda har ta kai ga an nemi baiwa hammata iska. To amma dai bayan da amarya wato 'yar tata ta yi yaji ta dawo a ƙarshe, sannan Allah da annabinsa ta samu ta mai da ita. To amma dai wani abin tashin hankali shine daga ƙarshe sai labari kurum ta ji cewa wai an rataye ta.
Mun kintsa za mu je garin su barka he gata. Na ce me isa kika taho za mu zo? He ta ce da ni mama. Nake cewa da ita menene? He take cewa da ni a wai ne he ije gurin mai POS zai ciro 500. He ice me isa mai POS ya gaya mini kin je kin karɓo 2000. Ta ce kaji kuɗin atamfar da ka sai mun ba a ba su kuɗin ba, suka ce na karɓa ma na riƙe kuɗin. Tana bin kuɗi ta fita ta je ta karɓo 1500. He ta ce dan Allah gashi yayi haƙuri. Sai ya ce ba zai karɓa ba. Shine he kukuta da ƙarfinsa he an gaza ta jikin bango. Sai ibarta a gurin A kife da ta tahi ne ranta ya ɓaci ne ta zo gida. Na ce to a mu koma. Ta nema na bai bai tana kuka.
To sai dai mijin matar da yanzu haka ke hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ya tabbatar da cewa zargin da ake yi masa fa ko kaɗan ba shi da alaƙa da haka. Ta yaya ma za a ce matar da ya sa kuɗinsa ya auro suke kuma zaune don kawai an samu 'yar wata matsala a ce shi da kansa ya hallaka ta? Iyakaci dai kawai sanda ya dawo gida ya tarar da ita a rataye, ya kuma kwanto ta ya kwantar, ko kafin ya fasa ihun neman ɗauki ashe dai tuni rai halinsa.
Eh, ni zargin da ake min ban aikata ba. Na da daga gurin aiki da magariba kenan, sai na tarar bata dafa abinci ba. To sai muka tafi siyan awara da ni da ita. Na ga fuskanci mun tafi wajen mutane, sai na ce mata ta sake ni ta dawo gida. Ta dawo gida ne kawai sai na zo na yi hangin ɗin kanta. Na tunzira sosai, sai na zo na ɗauko wuka sai na yanki, sai na fita a guje na je can gidan mahaifina, babban gida, sai na gaya musu.
Sai dai kansilan unguwar Rangaza da ke zaman ɗan uwan wannan amarya ya bayyana cewa samun labarin al'amarin da ya faru ke da wuya, abin ya ɗaga musu hankali. To amma dai suna fata tun da dai 'yan sanda sun shigo kuma dama dai dole abin ya je gare su, za a yi musu adalci.
Har gaban fai bincike ya nuna cewar yarinyar nan duka ne aka ba rataya ba, don haka muna zargin mijinta da shine ya kashe ta.
Sai dai daga bisani kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa dama gamo da kasawa tuni 'yan sanda a sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan da ke Bompai domin dai gano hakikanin abin da ya faru.
An je wannan gida an ɗauki wannan matashiya wanda an garzaya da ita asibiti, kuma likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Yanzu haka wanda ake zargi, wato mijin nata kenan, yana hannun 'yan sanda, wanda yanzu haka bincike akan wannan lamari yayi nisa. An dangana binciken to asibiti domin karɓo wanda a san musabbabin wato mutuwarta.
To babban fatan dai shine Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu. Yanzu kuwa sai ci gaban batun da ajiya mai sauraro muka fara kawo maka koken mutanen nan na karamar hukumar Tudun Wada, wato dai batun da suka yi kukan cewa a wancan lokaci an musu wani al'amari mai kama da fin ƙarfi. Sai dai ajiya mai sauraro mun fara kawo maka tattakin da filin ƙwaryar ƙira ya yi har zuwa garin, wanda muka samu zantawa da wasu daga al'ummar garin a iya iyawar mu da fatan mu na mu jiyo hakikanin abin da ya faru. Ajiyan dai mai sauraro ka ji zantawar mu da ɗaya daga cikin malaman babban asibitin da ke garin na Tudun Wada ɗan Kadai da ke hayin kogi, inda ya bayyana abin da ya sani tun daga dai waccan rana da waɗancan makaraya ke kokin cewa abin da ya faru ya faru, wanda suka yi zargin shugabar ƙaramar hukumar ce ta ba da umarnin a yi musu wal makalafatu. A yau ma dai ga ɗaya daga cikin mazauna wannan gari, sai dai ya bayyana cewa an yi sa'a domin kuwa inda yake kasuwanci a bakin kasuwa ne kuma daura da inda wannan lamari ya faru, wanda ya bayyana cewa hakikanin abin da ya faru fa tun a wancan lokaci a gabansu ne.
Na yi yuton na zo na wuce gurin da abin ya faru, na tadda mutane da yawa a gurin, har da tarin duwatsu a gurin. Ranar alam da abin ya faru, mun zo na zo na wuce, ni na ga mutane a gurin, wallahi sai daga baya na faɗi. Ni tunanin akwai abin da zai faru an ba su ba, sai Allah ya kiyaye. Na yi yuton na biyo, kawai sai duwatsu na gani ana jifa da duwatsu, ana jifa da duwatsu. Ita dai aiki ne aka ce za a zo a yi 5 km, ba wani aiki ne wanda za a zo a ce dan za a ci mutuncin wani ko za a musguna wani ba. Su yaran wa'annan mutane suke zargin hajiya da cewa ta sa mutane sun zo sun yi rigima ko sun yi abun nan. Wa'annan mutanen da su din ne dai su ne suka a gurin, har shi su din yana gurin, mai gurin yana ɗaya a cikin su mutanen. Wallahi al'azimu sun fi su 50. Akwai lokacin tsohon shugaban karamar hukuma da ya je ya nemi izini zai gina wannan gurin, sai shugaban karamar hukuma ya ba shawara ya ce a'a ranka daɗe, ina baka shawara ka yi haƙuri, farko dai gurin nan bakin titi ne, abu na biyu kuma gurin nan ba ma ƙofar gidanka ba ne, akwai masu gurin. So idan ka gina gurin nan yanzu zai iya kasancewa nan gaba hukuma ta wata buƙaci guri za ta yi aiki nata na gwamnati. To kaga idan ka kashe kuɗin ka gina wannan gurin, to kaga in ta zo aiki za ta iya rushe maka. Sai nan ma aka ce sun yi hayaniya da shugaban karamar hukuma, shugaban karamar hukuma mai tafiya har wani gun canza masa a tsohuwar sakatariya. Ni na san gun da aka bashi akan ya tashi daga nan gurin ya koma can, saboda nan gun bakin hanya ne, guri ne kuma na gwamnati za a iya buƙata komai daɗewa don a zo a aiki. To yau kuma Allah ya kawo mu gaba ta zo, dama gurin a wane yake akwai ƙarshen 5 km har ikare yake ba wannan ya isa ya taɓa wannan gurin, ba wannan ya isa ya taɓa wannan gurin, har wannan ikarin idingi. Su da ƙarshe mutanen su ne ma na faɗa ma, kamar idan na gansu a tsaye da makamansu da duwatsunsu a tare wannan gurin, ni na gansu da idona. So ba wani mutanen mu da suka abu nan, mu aka fara yin atakin, mu ne nan muka so, kuma ba zai yi a zo a atakin ɗinka ba a ce wai ba za ka iya motsi ba. Mun kai minti 10 a tsaye, sai ga motar 'yan sanda sun zo su ma da kansu suna harba tear gas. Domin ni har ne da wani ɗan sanda, ku kun san fa abu na ya fi wata 2 yana faruwa, ya kamata a ce mutum nan bai fi ƙarfin hukuma ba, ya kamata a ce kuma kun ɗan yi wani abu wadda shi da kansa zai gamsu cewa a ƙarƙashin hukuma yake.
Eh, fatan mu a ƙarshe daga hukumar tsaro shine gaskiya suke yin adalci kuma suke faɗin gaskiya akan abin da ya faru. Ni ina zargin su da ganin kamar sun yi taking side gaskiya.
Sai dai ya ƙara da cewa a ɗan ƙarancin shekarun da suke da shi a halin yanzu dai iya abin da ido zai iya gani hannu ya kuma taɓa, suna fata su ma garin su na Tudun Wadar Ɗan Kadai ya samu irin ci gaban da kowace ƙaramar hukuma a jihar Kano ke samu ƙarƙashin jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Suna masu cewa a can baya dai haka ake musu dariya da zinɗe lokacin da suka shigo cikin birni da cewa ai su 'yan ƙauye ne, yankin nasu ma da suke babu wani ci gaban a zuwa gani. To amma sai gashi cikin ikon Allah an samu mace mai kamar maza kwari ne babu. A inda ya ce shi dai iya tunaninsa yana fata da kuma sauran mutane irin sa 'yan asalin ƙaramar hukumar ta Tudun Wada za su ba ta haɗin kai. Su ma dai suna fata ƙaramar hukumar tasu ta Tudun Wada ta koma tamkar ƙaramar hukumar Gwalan birnin Kanon Dabo. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Isaac Sani Dambazau, Ramlatu Labaran Tanko da kuma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Aisha Rabiu Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.